'Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da warhaka, kuma albishirinmu, alhamdulillahi, zalika ma kunna nabgi fartadda ala asarihi ma qasasa. Zalika ma kunna nabgi, wannan shine abin da muke nema. Wannan shine cewa in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Wanda ba zai gode wa mutane ba, ba zai gode wa Allah. Na farko, a taken bayanin mun sa alwaladu sirru abihi. Hausa suka ce kyan ɗa ya gaji ubansa. Muna da tabbacin cewa inda a ce Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana raye, Maulana Khalifa ba zai kai kwana 100 da wani abu ba wani bai gan shi ba, ba zai yiwu ba. To dama halifa irin wannan shi muke so. Saboda haka jinjina ga alhalifatul awwalu, babban yaya, zaki ɗan zaki. Zaki ɗan zaki. Haba, yanzu muka san muna da shugaba, yanzu muka san muna da jagorori, ba suna ba, a suna wannan kowa ma ku bashi suna, amma abin da ake magana halifanci aiki ne tukuru, aiki ne. Shi yasa abin da manzala yake cewa shine cewa sayyidul qaumi khadimuhum, sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane. To shi shugaba fa ba wai ana zuwa ana wata ranka daɗe ya halifa, ba shi ba ne. A'a, shi din shine hadimin mutane, shi zai hidimtawa mutane. Ba wai an ce maka kawai sarki ba ne, ko ba an ce maka kawai kai halifa ba ne ka je ka kwanta kai bacci. A'a, kai yanzu aiki ne. Shehu Tijjani tun da ya zo bai kwanta ba har ya koma ga Allah. An ɗaura masa aure ma ya ce a'a. Bayan wafatin iyayensa ya ce to mata suna so su yi bacci, Tijjani kuma yana so ya bauta wa Allah. An fahimci zancen? Shehu Ibrahim tun da ya zama halifa bai zauna ba. Irin su Maula Musha Abul Fatai, abin da muka gani kullum suna cikin jihadi ne, jajircewa. Amma ya za a ce maka halifa kawai kana kwance kana bacci? Ya za a ce maka halifa kawai baka san damuwan al'ummanka ba? Ya za a ce maka shugaba baka san damuwar halifan? Dole mu ce ba mu san waye shugabanmu ba. Dole mu fice ba mu san waye shugabanmu ba yanzu. Amma alhamdulillahi yanzu mun gano bakin zaren. Jinjina ga halifa, babban yaya Alhaji Ibrahim, sadauki ɗan sadauki. Sadauki ɗan sadauki, haka ake son jagora. Billahi la ilaha illa huwa, halifa ka wanke mu. Mun gode da Allah. Yau hawayenmu mun yi hawaye saboda farin ciki, saboda mun ga halifa. Kuma abin da Allah subhanahu wata'ala yana cewa in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu, Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Da farko tukunan su waɗanda suka fito rumors zuma fa mun gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Fitowa da wannan rumors din ta yi amfani, ta yi amfani, ta yi amfani. Ba dan rumors din ba da ba za mu ga halifa ba. Wallahi sai ba kwana 100 ba, zai yi kwana 1000 ba mu gan shi ba. Su ma da suka cire rumors din, madalla da su, madalla da su. To amma ala kulli halin, in rumors ya fito, in kana so ka tabbatar da gaskiya, to wannan shi da irin wannan ake kore rumors. Amma hankalin ku ya kwanta, halifa yana ya hankalin mu zai kanta? Kai baka gan shi ba, ke baki gan shi ba. A'a, ko kawai ka kira wani babba daga DSS ko 'yan sanda, a'a, an ce maka halifa yana nan. A wannan ya rage naku ne. Abin da yanzu muka tabbatar halifa yana raye shine abin da yanzu Alhalifatul Awwalu yayi, Alhaji Ibrahim Ibnu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan shine abin da ake cewa fatabayyanu. Gashi ga bidiyo, suna zaune suna hira suna dariya. Alhamdulillah rabbil. Ga hoto gashi suna zaune. To kaga yanzu hankali ya kwanta.
Iyalai hankalinsu ya kwanta, mataye hankalinsu ya kwanta, almajirai hankali ya kwanta, muridai hankali ya kwanta. Amma ya za a yi an kama mutum sama da kwana 100, ba wanda ya taba ganinsa, ba wanda ya taba jinsa, kuma rumors ya fito cewa an kashe shi? Ba za mu yarda da wannan rumors din ba. Billahi la ilaha illa huwa, in ba irin wannan bidiyo na gani ba, in ba irin wannan hoto na gani ba, duk mutumin da zai kira ni ya ce min halifa yana raye, ba zan yadda ba, ba zan yadda ba. Saboda haka jagorori, wannan shine abin da ya kamace ku, wannan shine abin da ya kamace ku. Billahi la ilaha illa huwa, ni kwanakin baya ma na gaya muku, halifa na guda uku ne a duniya. Halifa na guda uku ne a duniya. Shine halifa na na farko, shine halifan Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi. Wannan igiyar ɗarika na yanzu yana hannunsa. Ni ba mutashaki su ba, ni ba mutashaki suna ba ne. Tun da nake a duniya ban taba canja suna ba. Tun da nake a duniya ban taba canja uba ba. Tun da nake a duniya ban taba canja don to ni ban gama wanda ya kai shehi na ba balle in canja. Saboda haka duk duniya da Alhaji Ali Abul Fatai aka sani duk duniya, kuma da shi nake tinkaho, da shi nake alfahari. So saboda haka babban ɗansa da aka ce halifa shine halifa na. Nan ne mashrabi na. Kada alima kullu unasin mashrabahum, to nan ne mashrabi na. To wannan shine halifa na. Sannan ina da halifa na biyu, in ga halifa yana aiki, yana aiki tukuru, irin wanda Shehu Tijjani yake so, irin wanda Shehu Ibrahim yake so. Saboda kowa cikin halifofin fa, kowa da kowa yana da irin nasa hali aiki. Ka gane ko? To yanzu in dai ana neman a gina zawiya ne, ana so a yi irin aikin Sheikh Ibrahim, ana so a yi irin aikin Shehu Tijjani, ka je ka gani ana gina zawiya, ka ga ana gina masallaci single hand. To ina jinjinawa Halifa Fatihu, ina jinjinawa Halifa Fatihu, ina jinjinawa Halifa Fatihu. Halifa na uku shine ko ma waye, ni ma ban san shi ba. Kamar yau kaga yanzu ya bayyana, yau ya bayyana, kuma wani ma nan gaba irin wannan ya fito, to ina can. Shine wani Tijjanawa in suka shiga damuwa, ɗarika in ya shiga wani hali wanda zai buga ƙirji ya shiga ko'ina, to wannan shine halifa na uku. Wannan shine halifa na uku. Kuma halifa shi wannan na uku da na biyun suna canjuwa. Zai iya ya tashi daga nan ya koma can. In kuma mutum ya riƙe iya gangan, to yana nan halifu. Amma wancan na farko shi bai ya canjuwa, shi bai ya canjuwa. Ka gane ko? Da'iman dindindin ko da yaushe halifa, duk wanda aka ce halifa Maulana, to halifa na ne. An fahimci zancen? To amma wannan na aikin, in na ga wani wanda kuma ya zo ya kure Halifa Fatihu a wajen aiki da hidima, to zan ce to aka ramaka Allah, eh, ka kara himma, in ba haka ba ga wanda ya fi ka. Yanzu Halifa Alhaji Ibrahim, ina ka fito aiki, ina za ka aiki, duk inda ya ji damuwan Batijja ne za ka gan shi, a university za ka gan shi. Yau gashi ya sake tabbatar mana da aikin da Maulana Sheikh Dahiru Usman yake yi bai gushe ba. Saboda haka abin da yau sunan da zan bashi, shehi ya je shehi ya dawo, shine Alhaji Ibrahim. Shehu ya tafi, shehu ya dawo. Alwaladu sirru abihi. Yau ka wanke wa duk al'umman Batijjani duk duniya, ka share musu hawaye. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka tsawon kwana. Muna jinjina, muna jinjina. Kuma wannan himman taka Allah ya sa ta zamanto aliya, kuma yana karuwa kullum. Muna godiya don mun gani abin da ya sa hankalinmu ya tashi. Ba yadda za yi ɗan uwanmu Batijjani sama da kwana 100 ba a san halin da yake ciki ba, billahi la illa huwa, hankalinmu dole ya tashi. Saboda haka ni abin da nake faɗa tun a shekaran jiya da na bidiyo, Ban yadda Halifa yana raye ba. Nace na fi yadda da masu cewa Halifa ya rasu akan wanda suka ce bai rasu ba. Wanda ba suka ce bai rasu ba, ba su kawo dalili ba, ba su kawo dalili ba. Dalili shine, dalilin da zai kore wancan zargin shine ka zo da irin wannan dalilin da yanzu Halifa Alhaji Ibrahim ya kawo, babban yaya mai takalmin ƙarfe. To irin wannan shi ake buƙata. Amma ka zo ka rubuta mana a Facebook ka ce mana Halifa bai rasu ba, hau ta yaya za mu yadda? Kotu, alkali ya ba da doka so ɗaya, so biyu, so uku, so nawa, a zo da shi kotu, ba zo da shi ba. Ƙarshe alkali ya ce to ya sallama, ya sauka, ya ce a kai shi, a ɗauki iyalansa da lauyoyinsa su je su gan shi. Gwamnati ta hana. Yaya ba za mu yadda da rumors don an kashe shi ba? Mu yara ne? Sannan kuma mutane ya kamata, yau zan faɗi dalilin da na goyi bayan wanda suka ce an kashe Halifa. Ita yaki fa zamba ce, zamba ce. Billahi la ilaha illa huwa, ba don wannan rumors din ba za mu yi kwana 1000 ba mu ga Halifa ba. Kuma wannan abin da muke ciki duniya ce ta siyasa cikin gaggawa. Saboda haka abin da yanzu muke buƙata, muna kira ga gwamnati, billahi la ilaha illa huwa, in dai ana so zaman lafiya da kwanciyar hankali, don ba ma so abin da za mu zo mu ma mu shiga damuwa, mu zo muna riƙe carbi muna cewa moton da mu ma muna ciki mu ce Allah ya wargaza ta. Kaga za shiga damuwa. Da daddare mu hana idon mu bacci, mu zo muna ta addu'a, muna rugurzu da tabadiyada, mu ɗauko ismai masu girma akan makaminku, akan mulkinmu. Ba ma bukatan wannan. Saboda haka a sakar mana da shi, a kai shi kotu, in ba yi da laifi a sake shi ya dawo. Wannan shi kiran da muke wa gwamnati. Mu ba ma neman fitina, ba ma fita zanga-zanga, ba ma zage-zage, ba ma a'a, duk wannan ba namu ba ne. Mu namu shine in ka taba mu, a'a. Rijalun la tulfihim tijaratun wala bai'un an zikrullahi, suna nan, suna nan. Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka, suna nan. Tatajafa junubihim anil madaji, suna nan. Mazaje, lokacin da kai ka kwanta kana mishari da tusa, a wannan lokacin mazaje suna raya dare, lokacin da Allah yana cewa wa zai roke ni? Kuma muna da ismai wanda ana kwankwasawa Allah zai biya buƙata. Saboda haka ba ma so mu ɗauki wayan nan adadi. Kawai abin da muke buƙata, mu ba 'yan kwaɗayi ba ne, mu ba 'yan maula ba ne, amma a kar mutum ya shiga gonar mu. Mutum ya shiga gonar mu ba daɗi. In mutum bai yadda ba, ya tambayi shugabanni da suka wuce da suka taba mu, ba su wanye lafiya ba. Kuma ba makami muka ɗauka ba, a'a, tarbi lalle zai muna da shi. Muna da ya sana layan hasir inni gulibtu fantasir, muna da shi. Ya shadidul bagashi ya muntaqimu alaina gir, muna da Allahumma inna kauma, muna da sirrin alamtara, muna da sirrin yasin, muna da sirrin tabbad yada. In baka yadda ba sai mu gwada, amma sai mutum ya kai mu bango, a nan za mu fito da samfurin makamai wanda ya fi na Iran. Saboda haka muna kira wa shugabanni, hankalinmu ya kwanta yau mun ga shehinmu, mun ga malaminmu. Muna kira a sako mana da shi ba tare da wani dalili ba, don muna da lauyoyi da sun gaya mana cewa idan aka riƙe mutum har tsawon wata 3 ba kai shi kotu ba, doka ta ce kawai a sake shi. Haka doka ta ce a shage, lauyoyi musu gaya mana. Shi yasa Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Duk abin da ba mu sani ba muna tambayan masana su gaya mana. A doka an ce bai kamata a riƙe mutum kwana har kwana 3 ba ba kai shi kotu ba. Har aka riƙe mutum tsawon wata 3 ba a kai shi kotu ba, kawai aka ce ba wani bincike ko kai shi ko ina, a sake shi kawai haka. Jajirtaccen halifa Al-Khalifatul Awwalu Ibnu Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai, mun jinjina maka kai ma. Dalili, tushen wannan abin duk kai ne. Ba musamman an kama halifa ba sai ta bakinka. Kuma ka nuna jarinta, ka nuna yan uwantaka. Ka je kotu ka dawo, gobe ka sake komawa ka dawo. Namijin duniya, mun gode maka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka ba mu da abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irinku. Layyan yake suna fita sai ga Muhammadu Rasulullahi shi kadai akan doki ko sirdi babu. Ya ce ku koma, ku koma, ku koma, na je na gani na dawo, ba komai. Haka ake so jarunta. Sai dina Ali yana cewa idan yaki ya kai ya kai yaki, ya ce duk bayan manzan Allah muke komawa. To haka ake so musulunci. Ba a san rogon taka da musulunci ba. Ya za a ce ɗan uwanka a kama shi kwana 100, kai kana kwance kana boy? Ina maganan almu'min, mumini da mumini kalbunyan, ina yake? Ina maganan mumini, ina yake? Hankalin ba kwance yake ba, saboda ɓangaren jikinmu yana wani gurin da ba mu san inda yake ba. Amma yau hankalinmu ya kwanta. Allah ya saka maka da alkhairi ya alkhalifatul awwal, zaki sadauki. Shehi ya tafi, shehi ya dawo. Alwaladu sirru abishi, zalika ma kunna nabki. Wannan shine abin da muke buƙata, wannan shine abin da muke nema. Yau mun ga shehi, hankalinmu ya kwanta. Allah ya saka masa da alheri. Kuma daga ganin shehi ya saboda haka walan tajida li sunnatillahi tabdila. Mun san wannan ba kaskanci ba ne, wannan ɗaukaka ne, wannan daraja ne. Kuma mun san Allah ba zai tozartar da ku ba har abadan, har abadan Allah ba zai tozartar da ku ba. Kun yi wa musulunci hidima, kun yi wa Shehu Tijjani hidima, kun yi wa manzon Allah hidima, kun yi wa Shehu Ibrahim hidima. Allah ba zai bari ku tozarta ba. Allah ya fito mana da kai lafiya yadda muka ganka a bidiyo, Allah ya sa mu ganka ido da ido, ka dawo cikin iyalanka lafiya kalau. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Muna jinjina ga ita ma gwamnatin kanta dan ta yi aikin hankali. Ita ma bari mu jinjina mata, ta yi aikin hankali, ta yi aikin hankali. Dan mutanen da suna da mabiya suna da sama da miliyan 70, ku kama shugabansu ku kulle, kuma nan da shekara ɗaya kuna so a zaɓe ku. A kun yi rashin hankali, kun yi rashin hankali. Amma yanzu kun dawo cikin hayyacinku, kun yi abin da ya kamata, kuma kun kwantar da tarzoma. Makamanmu kuma yanzu mun ɗan ajiye shi a gefe na wani lokaci. Za ku bar mana shi ne ko kuma mu dawo kan aiki? Eh, wannan kan ba wanda ya isa ya hana mu. Billahi la ilaha illa huwa, mu raya dare ba wanda ya isa ya hana mu. Amma mu ba za mu fito mu yi zanga zanga ba. Wannan ba aiki mu ba, a koyar da mu mu yi fito mu yi zanga zanga ba. Ba fito da ba koya mana mu fito mu yi fito na fito da shugabanni ba. Wannan ba aikin mu ba ne. Aikin mu, in ka taba mu, za mu kai kuka wajen mai duka, Rabbul Izzati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.